Muku da alkhairi kuka samu halittu wannan guri domin ku zama wakilai na mai girma Zanna, ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu. Alhamdulillah, mu yi ma Allah godiya domin wanda muka so ya tabbata. Ga yau an waye gari al'umma sun zo nan sun taya mu murna na yi ma Allah godiya na cikan ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu shekara 1 da 'yan watanni a kan karagar mulki. Mun yi abubuwa da dama kamar yadda za ku gani a screen da kuma social media, da yake wasu abubuwa kamar yadda shi mai gidan mai yake ba ma yana so a sa ga media ba. Alhamdulillah, wasu mun ɗan sa su ne kuma ba da misalai da irin abubuwan da muke yi, muke taɓa zuciyar al'umma zuwa alkhairan wannan bawan Allah. Alhamdulillah, daga cikin abubuwan kuma inda ba mu da ƙarfi mukan sai a ƙara mana ƙarfi gwargwadon iko. Amfanin yin wannan walima da muka shirya, mun yi ne don mu yi ma Allah godiya. Daga cikin godiyar da muka yi ma Allah na Allah ya ba Zanna lahiya cikin shekara guda, ya gudanar da mulki ne cikin shekara 1 da watanni cikin iko na Ubangiji lafiya kalau. Allah ya tsare shi daga sherin ƙarhe, sherin mutum, sherin aljani, sherin dukkan wani abu wanda babu alkhairi a tare da shi. Mun yi ma Allah wannan godiya ne muka shirya wannan walima domin mu nuna ma al'umma irin farin cikin da Allah ya yi muna na lafiyar da ya ba Zanna ya gudanar da waɗannan ayyuka. A ɓangaren shugabanci ma muna da yaƙini ba a bar shi a baya ba, domin a majalisa an tabbatar muna da shi ne mutum na ɗaya da ya kai bill har ƙwara 26 a cikin shekara ɗaya. He is the first ɗan majalisa a Najeriya da yake da highest number of bill.
Matasa na ji suna yi ma godiya.
يفقهوا قولي. اللهم لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، mai girma shugaban APC na ɗaukar ta Bungudu, zai Kabiru Ɗan Kudu, da takwaransa na jam'iyyar APC na Maru Local Government, Alhaji Idris Mayanci. A dama ta akwai kantomomi wasu gabata na Maru, Alhaji, ko in ce inda ta san kalwa, kalwa ta san inna. Akwai takwaransa na Ƙauran Namoda, Alhaji Nasiru Oja, sai babban ɗa kuma shugaban hukuma wanda ya gabata na Bungudu, Alhaji Muhammad Sadiq Mai Turare Bungudu. Akwai tsohon DG Alhaji Idris Rikici, sai a taimaka matan gefe da tallafi a bayan wannan. Sai dawo gefe na, shi ma sai an taimaka mana suna. Shugaban wannan ƙungiya, ko in ce kwamiti na da membobinsa, suna fuskanci wannan gina ko cin abinci. Sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Na tsayu a wannan wuri na tsaye da maraba, amma dai kafin da maraba na isar da ba haƙuri da shugabannin wannan ƙungiya wanda suka shirya wannan taron cin abinci a wannan rana na rashin samun halartar mai gidanmu wanda ake taron donsa. Allah ya sani ya yi ƙoƙari Zo wannan wuri a yau, amma wani wuri ya sa dole ya katse abin da yake yi a wannan rana, ya bar Zamfara zuwa Kaduna zuwa Abuja domin uzuri mai muhimmanci, wanda ya ce domin Allah a ba ma waɗannan bayan Allah haƙuri bisa ga rashin halartar a wannan wuri a wannan maraice. Fatan mu za su yi haƙuri, amma dai zuciyarsa da tunaninsa suna a wannan wuri. Kuma na wa duk wanda Allah kawo wannan wuri, wannan hall ko wannan taro na cin abincin dare, cewa idan Allah ya kawo kowa wannan wuri lafiya, Allah ya kawo kowa lafiya. Allah ya kawo wannan taro lafiya, a ƙare lafiya. Wannan bayan Allah suke wannan taro yana tare da su 100%, kuma shirye yake haɗa ƙarfi da ƙarfe da haɗa tare da su da duk abin da suke buƙata na ganin wannan tafiya ta za ci gaba. Asali mun sani wannan biki an shirya shi tsawon lokaci, amma Allah bai sa ya tabbatu ba sai yau. Kuma wannan ƙungiya ba wai wannan shi ne aiki take yi ba, mun sani. Ayyukan wannan ƙungiya suna da yawa, suna da amfani, suna da muhimmanci ga al'umma. Ayyukan su ne, akwai ayyukan da shahi gyaran masallatai, gyaran borehole, gyaran asibiti, ba ta da fin asibita, da kai abinci da magunguna da gidajen marayu. Wasu aikin wannan ƙungiya, amma ta wannan bai da ba, sai ta haɗa ta tara al'umma, ganin cewa ita ciyarwa tana da matsayi na musamman a wurin Ubangiji. Akwai fa'ida, akwai an addu'o'i, akwai biyan buƙata da duk wanda ya ci da mutum da ko dabba ce mai haka abinci. Don haka muna da tabbacin cewa mun shirya wannan dina domin su da ita, domin buƙatar su zuwa ga wannan bawan Allah. Fatan wannan aiki da aka ci da bayan Allah abinci, Allah ya karɓi wannan aiki ya sa cikin mizan ayyukan su alkhairi.
Zan yi amfani da wannan dama in yi cikakken godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya rayar da mu, ya gwada mana wannan rana, ranar da ake bikin karrama ko mutunta matashi ɗan uwanmu, ɗan yankinmu, ɗan Central Zone, a mayaƙin matashi mai tausan talakawa, mai jin kansu, mai kulawa da lamuransu, wato Honorable Zanna Bungudu Zanna Alkhairi. A madadin ni kaina da iyalaina, ina ƙara jinjina ma wannan matashi da ya mai fata alkhairi, da ya mai addu'o'i. Ɗaya daga cikin abin da ya ƙara haskaka ni a matsayina na matashi mai son ci gaban matasa, mai son ci gaban jihar Zamfara, irin ababen da wannan matashi yake yi, ko shugaban ƙasa kake nema, iyakar shi kenan. Daga cikin abin da na shaida wanda ya zama mini haƙƙul yaƙin, gidana mun kai kusan wata 6 ko watanni babu da transformer. Iyaka sati ɗaya da ya kawo transformer sabuwar har kusan miliyan 20 da wani abu. Wannan ba ƙaramin wannan abu alfahari ne. Ina kira ga 'yan siyasa, ina kira ga 'yan siyasa na jihar Zamfara su yi kwaikwayo da wannan bawan Allah. Ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma ƙarya ba inda take tabbata. Wannan bawan Allah, in matasa ba mu ƙarfafa mushi ba, to wa zai zo ya ƙarfafa mushi? Don haka ni ina mai wata alkhairi a madadina da iyalaina, za mu yi launching na wannan littafi akan kuɗi naira 200,000 insha Allah.
To muna godiya VP. Da wannan za mu yi salatu goma ga Annabi. Allahumma
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma Jagoran tahiyar gidan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, Bashar Bello Auki, masu girma takwarori na shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomin Maru da Tsafe da Gusau, masu girma tsahin kantomomi na ƙananan hukumomin Maru da Bungudu da Ƙauran Namoda da Tsafe waɗanda muke tare da su a nan, da sauran manya-manyan jagorori na tafiyar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, da 'yan uwana 'yan jarida da jami'an tsaro, 'yan social media, uwayen mu mata, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Farko sai ce muna godiya ga Allah mai girma da buwaya da ya nuna mana wannan rana, waɗannan matasa masu albarka, matasan Zamfara ta Tsakiya, waɗanda sun kai dogon tunani da dogon hange na shigowa wannan hulɗa ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Kudu, da Abdulmalik Zubairu Zanna Bungudu. Waɗannan matasa, kamar yadda na faɗi cewa sun dogon tunani, dalili na shi ne Zannan Bungudu ne matashi ne, sannan kuma mutum ne wanda duk inda harkar matasa take, to insha Allahu za ka ga ba da ƙarfi gare ta. Alhamdulillahi, matasa, ina tabbatar muku ba ku yi zaɓen tuwon dare ba. Sannan kuma ina ba da hankuri a madadin mai girma ɗan majalisar tarayya, ya yi ƙoƙarin ya halarci wannan dina, amma wani kira na gaugawa ya same shi wanda ya ce ni in da saƙon ba da hankuri gare ku, wa Allah a yi masa ahuwa, ba halin shi ba ne, don ba abin da zai sa ya gudu, ba da abu bai sa ya gudu, tsayawa a dage ga al'amura bai sa Zanna Bungudu ya gudu. Alhamdulillahi, muna godiya kuma da yake dare ya yi, ba daɗewa za mu yi ba, ana ta wani abin da kowa kafin da ya yi magana, duk abin da ya kamata a waɗi jagororin da na yi bayani kamin ni sun faɗi. Na tashi ne nan don in isar da saƙo na mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru, ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, kuma mun ƙara da cewa Zannan Zamfarawa, don yanzu ya wuce Zannan Bungudu, insha Allah. Alhamdulillahi, na miƙe ne nan ne don in isar da saƙo kamar yadda na ce, mai girma Zannan Bungudu ya sai kwafi na wannan littafi, kwafi 10 a kan kuɗi naira miliyan 2, insha Allah. Kuma yanzu nan ba a gudu ba a zuwa ko ina kamar yadda ya saba, kuma haka ya aiko, kuma haka za a tabbatarwa insha Allah. Sannan kuma ni ɗan aike, kun san ɗan aike bai kamata, akwai mai ci ya aike kai nama sai da kuma guda don kai Allah ya so wanda ma zai kara da ɗan wani abu ne. Alhamdulillah, ni ma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, Honorable Alhaji Kabiru Ɗan Kulu Bungudu, na sai kwafi 5 na wannan littafi a kan naira 200,000.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaban jam'iyyar APC na Local Government kuma Algon Chairman Alhaji Ɗankuru, mai girma Alhaji Bello Auki, Alhaji Salisu Isa Tafidan Ɗan Gurbi, sauran maye-mayen baƙin da suka a wannan Uzairu Mayanci da sauran manya-manyan baƙin da suka taru a wannan wuri domin mu taya ɗan uwanmu kuma amininmu mai kishin jihar Zamfara, wato Honorable Malik Zubairu Zannan Bungudu wannan murna ta cikar shi shekara ɗaya a bisa karagar wannan mulki nashi, kuma da wannan cin abincin dare da aka shirya na musamman domin shi. Alhamdulillah, mu ne mishi fata ta alheri da duk abin da ya samu gaba. Bayan haka, abin da aka aika muna za a yi dina maganar lancin littafi ba mu san da shi ba sai a nan wuri, amma saboda kishin da muka yi nashi da kuma waɗanda makarrabai nashi, a madadina na shugaban wannan forum na Central Zone wanda ya ƙunshi local government huɗu, Maru, Bungudu, Gusau da Tsafe, ƙarƙashin jagorancin ciyamomin mazaɓu guda 43 haɗi da niya, za mu yi amfani da wannan dama mu ma mu nuna kishinmu. Da izinin Allah mun sai kwafi biyar na wannan littafi akan kuɗi ₦100,000, kuma a ba mu akawun, da izinin Allah za mu sa waɗannan kuɗi. Da fata Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Wurin muna wa kowa fata alheri da kowa ya zo lafiya, Ubangiji Allah shi da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya bisa ga soyayya da aka riga aka nuna muna a madadin ɗan kaina da kuma wayanda nake tare da su. Ni ɗan ƙaramin alhaki na sai wannan littafin kuɗi ₦10,000. Sa'an nan Malam Allah Rama Abubakar Gusau shi ma ya sai wannan littafi akan kuɗi ₦5,000. A yi haƙuri, mu ma rarrahe muka yi, muna jan lokaci a karamakan lahu.
Allah ya taimaki zan nemi shi jagora.
Domin mutane za su baku. Jama'a, shiga ta kai ga shugabannin.
Wannan ƙoƙari na rubuta wannan littafi domin gwarzonmu, shugabanmu, jagoranmu, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu, zannan talakawan jihar Zamfara, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ƙoƙari da kuka yi yana da matuƙar muhimmanci domin nuna wanda ya lura da ku da wanda ya san ku, wanda ya san kuma mutuncin ku, kuma wanda ya san ingancin ku, kuma wanda ke kulawa da lalurar ku, to ba ƙaramin al'amari ba ne domin kayan abin da zai yi kunshiya. Wato muna godiya ƙoƙarin bisa ga wannan tunani naku, Allah ya saka muku da mafi ci alkhairi. To ni ɗan ƙaramin su a cikin wannan tafiya na sai wannan littafi, ko kuma zan ba da tukwici ko wannan littafi don ba ni da kuɗin sayan wannan littafin, domin duk abin da ya shafi rayuwa ta irin Zannan Bungudu, to mu ba mu da kuɗin da za mu saye shi. Saboda min saboda mutum ne karimi, mutum ne wanda ɗan halat, mutum ne wanda ya zama to duk inda ka gane shi rayuwar al'ummar jihar Zamfara a gabanai, ko muna tare da shi 100% ganin cewa dukkanin bukatocin shi na alkhairi Allah ya biya masa. Insha Allah rabbi na sai wannan littafin mafi ɗaya ₦50,000, a bani kawo yanzu in baku domin ku ci gaba gudanar.
Duk da dai na zo latti, amma dai a saƙon shine littafi da za aka ƙaddamar na shi kan shi mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, member House of Reps, Maru da Bungudu. A matsayina, a dai matsayina wanda ke koyo da ke rarrafe, wannan littafi ba zan so in yi abun da duk da ban san an yi launching shi. To alhamdulillah, tun da yi launching 400,000, dama ba za ka so ka wuce kowa ba, ba za ka so ka wuce kolanta ba. So a madadi na Tukuru Aliyu Haido, na sai wannan littafi kwafi biyu akan ₦50,000 50, 100,000 kenan insha Allah. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya taimaka.
Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Domin wagalan na daidai ne. Aya Allah da annabawanka, Allah da waliyanka, aya sai na Qur'ani, wanda alƙawari shi bai bashi, ya Allah shirya bukatunka. Sannan Allah ya kyauta shaka. Yau kowa ce ba shi son gana, ni ma. Kuma Allah ya bai da shi baya, sai dai yi sun ci sun bashi. A salisu ta ya gobe. A salisu ta ya gobe. Gawa gada da gadawa, sai su yi kaya da kyauta. Misali, ya Allah ya idanun da ka. Sai su ne magana da ba faɗa ma, kowa ya nuna ba ya son ka, na ce ƙyale su inda.
Sai yanzu Allah ne wanda babbar mafita kawai. Da sanda mata na gudu yan murna yi ma godiya. Kusan su ma matasa na ji suna yi ma godiya. Kusan su ma da dattijai ma na yi ma godiya.
Arna masu farma da gangan. 08066155883. Ɗan gefen waƙa ɗauki da waƙar ɗan majalisa mai wakiltar Kano wato Honorable Abdulmalik Zubairu. Sannan kuma ɗaukar nauyin wannan waƙa Sabiquna al-awwaluna gidan zanna, wato Aminu Lawal Dungu, ci garin magajin garin mu, ai sauraro la.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارفع عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.